Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau, ba kamar yadda muka saba a baya muna magana akan halaye na manzo sallallahu alaihi wasallama, yau za mu ɗan yi dajiya domin mu yi magana akan munasabar wannan wata na al-Muharram da muka shiga ciki, wanda wata ne shine watan farko daga cikin lissafin kalanda ta musulunci. Wannan wata yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma guda huɗu wanda Allah ta'ala ya ambata. Ubangiji ta'ala yana cewa: inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ubangiji ya ce lalle adadin watanni a gurin Allah su ne watanni guda 12, minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Guda huɗu ɗin nan masu alfarma su ne watan Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram, sannan Rajab. Guda uku a jere, ɗaya bayan ɗaya, sannan ɗaya shi kuma tilo, shine Rajab, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baina Jumada wa Sha'ban. Waɗannan watanni guda huɗu su ake kira ashhurul hurum. Ana kiransu ashhurul hurum saboda tun kafin ma zuwan musulunci Larabawa suna darajta waɗannan watanni guda huɗu, suna kaucewa fitintunu da tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da suka shahara da su a zamaninsu. Ko da kuwa an taɓa mutum, an tsokale shi, ko an kashe wani nashi, to idan ɗaya daga cikin waɗannan wata ya kama, to ba zai yi yunƙurin ɗaukar fansa a cikinsa ba, zai yi haƙuri har sai wannan watan ya wuce, sannan abin da duk zai yi sai ya yi. Ko kuma ƙabila da take jin cewa ƙabila ce ita mai ƙarfi, tana iya taka kowa, lokacin da suke tunanin zaluntar wata ƙabila ta hanyar kai mata hari, to idan wata ne mai alfarma sukan janye wannan ƙudurin nasu sai wannan watan ya wuce. To musulunci ya zo tabbatar da alfarmar waɗannan watanni, kuma musulmi suka ci gaba da darajta waɗannan watanni guda huɗu, wanda a cikinsu akwai watannin da ake wasu ibadu masu muhimmanci kamar Zulqa'ida, Zulhijja, suna daga cikin watannin hajji wanda a cikinsu ake aikin hajji, Zulqa'ida, Zulhijja. Sannan Muharram, wanda shine muke ciki, shi ma yana da tashi falalar, yana da tashi darajar. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: afdalus salati ba'da al-maktubati salatul layl, wa afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Mafi daraja, mafi ladan sallah bayan sallah ta farilla ta ce sallar qiyamul layli. Sannan kuma mafi ladan azumi bayan azumin Ramadan shine azumin wannan wata al-Muharram. Abinda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a azumin wannan wata na al-Muharram shine azumin 9 ga wata da kuma 10 ga wata, wato kwanaki biyu da ake kira Tasu'a da kuma Ashura. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ya zo Madina, ya samu Yahudawa suna azumi a ranar 10 ga watan Muharram. Sai ya tambaye su dalilin yin azumin, sai suka gaya masa cewa a cikin wannan rana, a wannan wata ne Allah ta'ala ya kuɓutar da Musa da mutanensa, ya kuma halaka Fir'auna da nashi mutanen. Saboda haka Annabi Musa ya azumi a wannan ranar, kuma mu ma muke azumi domin godiya ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu: nahnu ahaqqu bi Musa minkum, Fasamahu wa amara an-nasa bi siyami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun fi ku cancanta mu girmama Annabi Musa ko kuma mu yi abin da yake godiya ga Allah saboda tsiratar da Annabi Musa da aka yi fiye da ku. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumce shi, ya kuma yi umarni mutane a azumce shi. A cikin Sahih Bukhari akwai ruwaya da take cewa Quraishawa ma sun kasance suna wannan azumin tun kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, shi ma yana wannan azumin. Saboda haka ya zo ya samu Yahudawa su ma suna yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin sa ba wai dan Yahudawa sun yi ba, a'a, daman can yana yi, illa iyaka ya ƙara nuna musu cewa shi nashi ya fi cancanta saboda nasu. Kafin a farlanta azumin watan Ramadan, azumin ranar 10 ga Al-Muharram, wato ranar Ashura, shine azumin da yake wajibi akan al'umma ta musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci sahabbansa da su yi azumi bayan an yi hijira, su yi azumi a 10 ga watan Muharram. Ya ce ma a yi shela a gaya wa mutane, kowa da kowa ya san da wannan. Wanda ya tashi bai ci komai ba shi kenan ya ci gaba da azumi. Wanda ma ya fara cin abinci bai san da labarin ba to ya kame bakinsa. Sannan ya umarci har yara ƙanana a koya musu yadda za su yi wannan azumin. Sahabbai suka yi wannan, wanda yake nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu wajabcin azumtar 10 ga watan Muharram, wato Ashura. Wannan gabanin a wajabta azumi. Yayin da Allah ta'ala ya wajabta azumin watan Ramadan da faɗarsa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Yayin da Ubangiji ya saukar da wannan ayar, sai aka shafe wajabcin azumin yawma Ashura, wato 10 ga Muharram, sai ya zama azumin Ramadan shine kadai azumin da yake wajibi akan kowa da kowa cikin al'umma ya yi shi. Amma azumin Ashura sai ya dawo sunna ce ga duk wanda ya yi shi, to ya samu ladan wanda ya azumin sunna, azumin tatawu'i. Har ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake cewa wanda ya azumin 10 ga Almuharram, wannan za a kankare masa laifinsa da ya gabata na shekarar da ta gabata, wato yukaffiru sanatal madiya. Lokacin da aka tambaye shi a hadisin Abu Qatada, aka tambaye shi game da falalar ko ladan wanda ya azumin watan Ashura, a watan ya azumin ranar Ashura 10 ga Muharram, me ya ladansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana kankare laifuffukan shekarar da ta gabata. To daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ci burin ya yi azumin 9 ga wata ya haɗa shi da 10, saboda ya saba wa Yahudawa. Da Yahudawa na 10 ga watan suke yi, ba sa yin na 9, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la in baqitu ila qabil ko la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi. Idan har Allah ta'ala ya bani tsawon rai zuwa shekara ta gaba, shekara mai zuwa, ya ce to zan yi azumin 9 ga wata. Sai kuma Allah ta'ala ya karɓi ransa kafin wannan lokacin. Amma duk da haka ya ci gaba da zama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama yin azumin 9 ga wata tare da haɗa shi da 10 ga wata, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi niyyar zai yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin burin da yake saban Allah ne ko ba daidai ba ne. Shi yasa yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Annabi ya himmatu ya aikata shi, amma saboda wani dalili ya fasa aikata shi. To ga duk wanda yake da ikon aikata wannan abin, in yayi yayi sunna, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har yayi nufin aikata abin, ba zai yi nufin abin da ba alkhairi ba. Shi yasa sai ya zama na azumta 9 ga wata shi kansa sunna ce. Saboda haka abin da zai fi ga mutum shine ya azumci 9 da 10. Wannan shine yafi lada, shi yafi falala. Idan har Allah ya sa bai samu azumtar 9 ba, to yana iya azumtar 10 shi kadai. Amma da a ce zai yi niyyar azumtar 9 kawai ba tare da 10 ba, to wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ana azumtar, ko dai ka azumci 9 da 10 wanda shi yafi, In kuma ba ka samu damar wannan baka azumci 10. Akwai ruwayar da ta zo wata take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi azumi a haɗa shi da yawman qablahu aw yawman ba'dahu. Ruwaya ce aka jingina ta zuwa ga Dan Abbas, tana cikin Sunan Kubra na Baihaqi. Amma ruwayar ta fuskar sanadin hadisi ruwaya ce take zaifiya, bata inganta ba. Malaman hadisi sun yi bayanin rauninta. Mutum ya duba littafin At-Tamyiz na Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo bayanin cewa hadisi ne wanda bai inganta ba. Saboda haka abin da ya inganta a cikin sahihaini, hadisin Bukhari da Muslim, shine maganar azumtar ranar 10 ga wata ko kuma ranar 10 a ranar 9 da 10. Wannan su ne abin da ya inganta, wato ko mutum ya yi ranar 10 ko ya haɗa 10 da 9 da 10 wanda shi ya fi. Amma azumtar gabaninta a bayanta shine azumtar ranar 11, wannan bai inganta ba, hadisin da aka rawaito bai inganta ba. Saboda haka wannan su ne surorin guda biyu tak, a azumtar 10 ko kuma 9 da 10, su ne wanda suka tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisai ingantattu. Saboda haka yin wannan azumi sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana da lada. Kuma kamar yadda ya faɗa hadisin Abu Huraira da muka karanta, afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu shahrillahi Muharram, wannan shi yafi kowanne lada. Baya ga wannan, dukkan wani abin da za a yi shi da sunan bautar Allah ko neman kusanci ga Allah ko neman yarda Allah, ba wannan da muka ambata ba, to ba shi da asali. Illa iyaka dai mutane sukan ƙawata wasu abubuwa suna yi da kan da kwanyar kansu ba tare da dalili ba. Duk wani abu, ko sallah ce ko wasu azumin mukane, akwai hadisin da ya zo cikin Alhiliya ta Abu Nu'aym, yana cewa hadisin ana jingina wa Anas dan Malik cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake ya azumi kwana 9, man sama tis'ata ayyamin min Muharram bana Allahu lahu qubbatan fil hawa'i milan fi mil, a zuwa ƙarshen hadisi, cewa duk wani wanda ya yi azumi a 9 a cikin Muharram, to Allah zai bugina masa wai ƙubba wacce take tsawonta mil 1 faɗinta mil 1 a cikin iska. To wannan hadisin ƙarya ne, kamar yadda malaman hadisi suka yi bayani. Da aka duba al-La'ali al-Masnu'a fil hadith al-mawdu'a na Suyudi ya kawo shi a matsayin hadisin ƙarya. Sannan ya Shaukani a cikin littafinsa al-Fawaid al-Majmu'a fil ahadith al-mawdu'a da sauran littattafan hadisi wanda suka bayanin cewa hadisi na ƙarya. Da haka babu wata falala ta musamman da ta inganta baya ga wannan da muka ambata. Dukkan wani abu da za a yi cika ciki ne ko menene, duk wannan baya daga cikin abin da ya inganta a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Haka nan duk wani biki da za a yi, shi ma duk wani abu ne da aka farar da shi, saboda ita kanta wato farkon shekara din, ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu batun Muharram shine watan ɗaya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na'am, akwai waɗannan watanni suna nan tun kafin zuwan musulunci, dama akwai waɗannan watannin, kuma Larabawa suna kiran su da waɗannan sunayen. Kuma har ma muka ce watanni masu alfarma ɗin nan tun kafin musulunci dama akwai su. Abinda Larabawa suka yi shine ɓata wannan alfarma ɗin ta hanyar nasi da Allah ya haram, ya faɗi laifinsu da suke yi na jinkirta wata mai alfarma, ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama liwati'u iddata ma harrama Allah wa yuhillu ma harrama Allah. To dama akwai waɗannan watanni, sai dai kasancewar Muharram shine watan ɗaya, Safar shine watan biyu, Rabiul Awwal shine na uku, Rabiul Thani shine na huɗu, har zuwa Zulhijja shine na 12. Wannan lissafin da wannan siga ya faru ne lokacin Sayyidina Umar, lokacin da ya nemi ai kalanda ta musulunci. To bayan an tantance, an tsaya akan maganar hijira ɗin nan, ita ce za ta zama abin lura wajen lissafi, saboda ita ce ta kawo wato ta sanya ɗan ba na kafuwar daular musulunci, kuma ta ba wa musulunci rinjaye, tunda har daula ta samu Kuma daga nan musulunci ya yaɗu ko ina da ina. To daga nan aka ce to a yi turki lissafin tarihi ko kalandar musulunci da hijira. To sannan sai aka sa watan Muharram, aka zaɓi Muharram ya zama shine na farko, domin daga lokacin ne aka fara azamar yin hijira. An fara kulle-kullen maganar hijira tun cikin Zulhijja, lokacin da aka yi albai'atul Aqaba as-saniya. Mutanen Makka da Madina suka zo, mutanen Madina suka zo suka haɗu Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka yi yarjejeniya Annabi zai yi hijira. To daga Muharram aka fara shirye-shiryen hijira din, shi yasa sai aka sanya lissafin ya fara tun daga al-Muharram, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin littafin Fathul Bari. Saboda haka to daga na lokacin sai na Umar da sahabbai suka yi ittifaki to a fara da Muharram ya zama shine watan ɗaya. To kaga lokacin Annabi ma ba ma watan ɗaya, watan biyu, bare a ce Annabi ya ce yau farkon shekara. Lokacin sa babu wannan zubin lissafin. Kaga wanda zai zo ya ce maka Annabi ya ce wanda ya azumi a ƙarshen shekara da farkon shekara yana da lada kaza, to tun daga nan zaka fara gane cewa ƙarya yake, domin ka koma tarihi sai kaga a zamanin sa babu watan ɗaya, watan biyu. An dai san akwai watannin, kuma kowa shekararsa tana fara daga sanda ya fara lissafin sa. In yau kana bin wani bashi ka ce bayan shekara ɗaya ka kuma bashi bashin na a Rabiul Awwal ko a Ramadan, to in ka tashi lissafin ka za ka lissafa daga lokacin da ka bashi, ranar in ta zagayo shekara ka tayi ta karɓar bashin ka. Wannan shine aka sani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan bayani ne wanda yana da tsawo, amma dai za mu takaita a haka, da fatan Allah ta'ala ya mana jagora, ya mana